Ma'aurata, gishirin ma'aurata. Ma'aurata, gishirin ma'aurata.
To masu sauraro, ga wasu abubuwa guda shida da ma'aurata ya kamata su dinga yi bayan gama jima'i, wato saduwa, musamman ma mace. A bisa al'ada na zamantakewar aure tsakanin ma'aurata, da zarar sun gama saduwa sukan yi hira ne a tsakaninsu game da jima'in da suka yi ko kuma wani batun na daban ko kuma su kwanta bacci. Hakan bai ɓaci ba, to sai dai kawai wasu abubuwa da ya kamata su yi bayan gama saduwa, wanda hakan na iya kare su daga kamuwa da wasu cututtuka da kuma tsaftar jiki. Ga abubuwa da za su yi bayan gama jima'i, saboda haka ma'aurata musamman mata sai a kasa kunne a ji. Abu na farko shi ne fitsari, kada ku manta ku yi fitsari domin zai taimaka wurin hana ƙwayar cuta zama a mararku. Yin fitsari da zarar an gama saduwa na wanko wasu ƙwayoyin cuta da ke cikin farji. Sai kuma abu na biyu, shan ruwa, wato shi ma shan ruwa yana da muhimmanci. Kada ku manta ku sha ruwa da zarar kun kammala saduwa a wannan dare, domin nan ne ƙwayar cuta za ta samu daman bin fitsari zuwa waje. Sai kuma na uku, kada ku yi bacci da kaya da suka matse jikinku kamar gajeren wando, ɗan kamfe ko kuma rigar mama da dai makamantansu, domin a wannan lokaci al'auranku na buƙatar hutu ba takura ba. To ai abin ma da mamaki, ya za a yi a ce kina matsayin matar aure a ce wai kin ɗauki rigar mama kin kwanta da ita, bacin kwanciyar nan ma ke da mijinki kuke kwance, meye na wani saka rigar mama? Ai ki kwanta tunda daga ke sai mijinki. To kar dai na dame ku. Sai kuma abu na huɗu, wanka da sabulu, wato ina nufi sabulu mai kumfa. A guji wanka da duk wani nau'in wani abu mai kumfa, musamman ma ga mace, domin bayan gama saduwa farji ya riga ya buɗe ko kuma a ce ya bulluƙo, don haka ya zama dole a kiyaye amfani da kumfa, wato sabulu mai kumfa, gudun kada kumfar ya shiga ciki domin yana iya kai damuwa ga farji. Mata don Allah a dinga kiyayewa. Sai kuma abu na biyar, a yi amfani da ruwa maimakon goge jiki. To wai ma ya za a yi bayan an sadu a ce wai za a kama a goge jiki? Ai dama wanka ya kamata a yi hajiya, a yi refreshing ɗin jiki, a sa ruwa a jika, saboda ko ba komai ai kai ma a jikinka za ka ji daɗi bayan an gama saduwa a yi wanka. Don Allah a dinga wanka ma'aurata bayan an gama saduwa. Sai abu na shida kuma shi ne dama na ce muku na ƙarshe, tunda dama na ce muku abubuwa shida da ya kamata a ce ma'aurata na yi bayan gama saduwa. A samu wani abu mai madara-madara a sha ko a ci, domin hakan zai ƙara kuzarin jiki. To kun dai ji, bayan an gama exercise, an motsa jiki kenan, ya kamata a ce kuma an samu wani abu mai madara-madara, a samu dai wani abun da yake gina jiki a dai wannan lokaci, ba fa abu mai nauyi ba, tunda kun ji an ce madara-madara da wa'innan nau'ikan, sai a samu irin waɗannan nau'ikan na abin sha masu ɗan madara-madaran nan a ciki, sai a samu a sha. Amma fa ban ce wai tabbas ba, amma dai ya kamata in da sarari. To in ma babu dai a sha ruwa, tunda kun ji dama a baya na ce a sha ruwa, to yanzun ma sai a sha abu mai madara-madara saboda jiki ya samu kuzari. Kun ga ko ba komai da safe sai a tashi da ƙarfi. To waɗannan abubuwa guda shida su ne da ya kamata a ce ma'aurata suna yin su bayan saduwa. Allah Ubangiji ƙara mana basira, Allah kuma ya ba mu fahimta, Allah ya sa ma'aurata su yi amfani da wannan abin da na gaya musu.
Ma'aurata, gishirin ma'aurata. Ma'aurata, gishirin ma'aurata. Filinku ne, sannan shirinku ne, don ku aka yi ya zama garkuwa gare